Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar Guinea Bissau ita ma dai ta ce cewa ta bi sahun Sahel, ta bi sahun ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso gurin ganin ita ma ta daina amfani da sefa, yayin da ita ma dai za ta koma ta haɗa kai ita ma ta fara amfani da sabon kuɗin na AES. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda ƙasar ta Faransa ta tabbatar da rufe ofishin jakadancinta da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar sakamakon halin ci gaba da halin nuna mata tsana da ake yi, yayin da wasu dai suke ce cewa hakan ma ya fi mata Allah raka taki gona. Haka zalika dai kuma za dai ku jadda wasu 'yan kasuwa suke ci gaba da ƙorafi akan ƙara musu kuɗin haraji da gwamnatin jamhuriyar Nijar mai ci a yanzu ta yi. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, game da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin comment, musamman ma yadda shin kuna ganin ya dace ita ma Guinea Bissau ta daina amfani da kuɗin sefa? Shin kuma kuna ganin ya dace ƙara kuɗin masarufi da aka yi a jamhuriyar Nijar, ko kuma kuna ganin a'a bai dace ba? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. A dai wannan sabuwar shekara ta 2024 ake sa ran ta yi sabon kuɗin na ƙungiyar AES zai fara aiki a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai kuma aka ƙara samun wata gagarumin nasara yayin da ita ma dai ƙasar ta Guinea Bissau ta ce cewa tana so ita ma ta shiga cikin ƙungiyar ƙasashen guda uku, ita ma tana so ta haɗa kai a dama da ita, yayin da ita ma za ta daina amfani da kuɗin na sefa a yankin nata, kamar yadda Mali da Nijar da kuma Burkina Faso suke yunƙurin aiwatarwa ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa. Ita ma dai Guinea Bissau ta ce cewa ba za a bar ta a baya ba, babu wani amfanin ci gaba da amfani da kuɗin ƙasar ta Faransa a ƙasar ta. Tabbas dai ƙasar ta Faransa ana ci gaba da ƙara nuna mata tsana a yankin Afirka sakamakon irin mulkin mallaka da ta yi. Sai dai kuma gwamnan 'yan kasuwan Nijar sun damu kan harajin masarufi da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta saka. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta mayar da haraji akan masarufi da ta ɗauke wa haraji don rage tsadar rayuwa da ta biyo bayan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki. Sai dai 'yan kasuwa suka ce matakin zai jefa al'umma cikin kuncin rayuwa. A watan Oktoban shekara ta 2023 ne gwamnatin mulkin sojan ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani ta jamhuriyar Nijar ta rage kaso 25 na harajin wasu kayayyakin masarufi guda 10 da aka fi amfani da su a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suka haɗa da shinkafa da taliya da man girki da garin fulawa da madara da dai sauransu. Fadar mulki ta Niamey ta ce matakin zai shafi watanni 3 wanda ya kawo ƙarshe a ranar 21 ga watan Disamban shekara ta 2023. Akan haka ne gwamnatin ta sake maido da harajin akan waɗannan kayayyaki. Sai dai Alhaji Sani Cekaru, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya daga waje, ya buƙaci gwamnati da ta janye matakin dawo da harajin, akan cewa tabbas wannan dawo da harajin bai kamata gwamnati ta dawo da shi tun yanzu ba, duk da dama tun a baya dai ta ce cewa tsawon watanni 3 kacal ta bayar. Su ma ƙungiyoyin yaƙi da tsadar rayuwa da fafutukar kare haƙƙin masu sayan kayayyaki sun bayyana damuwarsu a game da yiwuwar ƙaruwar farashin kaya sakamakon maido da harajin, kamar yadda Mamani Nuri da ke shugaban ƙungiyar ADDC Wadada, ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Shi kuwa Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, cewa yi matakin da gwamnatin mulkin sojan ta ɗauka bai ba shi mamaki ba. Shugaban babban ƙungiyar 'yan kasuwan jamhuriyar Nijar ya gargaɗi 'yan kasuwa da su kauce wa ƙara kuɗin kaya ajiya da ke a ƙasa, su kauce wa ƙara kuɗin kaya da ke ajiye a cikin ƙasa, sakamakon su ce za su yi amfani da ƙara kuɗin haraji su ma su gallaza wa al'umma. Ta cewa kamata ya su bari sai kayan gida ya ƙare, idan aka yi sabuwar oda daga nan ne mutum zai iya ƙara kuɗin kayansa. Kana ya sha alwashin tunkarar mahukunta domin samar da wata mafita ta daban kan wannan batu na haraji da gwamnatin ta ce cewa ta janye, wanda kuma a can baya gwamnatin ne dai ta bayyana akan cewa an rage kaso 25 akan wasu abubuwa guda 10 waɗanda aka fi da amfani da su a jamhuriyar Nijar sakamakon dai irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta kakkaɓa wa ƙasan.
Sai dai wasu kuma gani suke fa wannan dawo da harajin ai bai kamata al'umma su dinga damun kansu ba, tunda dama tun lokacin da aka sanya haraji, lokacin da aka rage harajin, an faɗa ne akan cewa na iya tsawon watanni 3 kacal abin zai yi amfani. Ƙasar ta Faransa ta rufe ofishin jakadancinta na Nijar har sai abin da hali ya yi. Ma'aikatan harkokin wajen Faransa ta tabbatar da rufe ofishin jakadancinta da ke Yamai a hukumance, matakin da ta ce ta ɗauka ne har sai abin da Allah ya yi sakamakon ƙin jininta da ake ci gaba da nuna mata a ƙasar. Sanarwar ta ranar Talata ta ƙara bayyana yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin jamhuriyar Nijar da tsohuwar uwargijiyarta Faransa, lamarin da ya samo asali tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa tsohon shugaban Bazoum Muhammad a watan Yulin shekarar 2023. Cikin sanarwar da ta fitar, ma'aikatan harkokin wajen Faransa ta ce an shafe watanni akalla 5 ana daƙile duk wasu ayyukan ofishin jakadancin ƙasar da ke Nijar, matsalolin da suka hada da hana ma'aikatansu tafiye-tafiye da kuma hana kai musu ziyara, matakan da suka saba wa yarjejeniyar diflomasiyyar ƙasashen da suka rantaba wa hannu a birnin Vienna cikin shekara ta 1961. A ƙarshen watan Disamban shekara ta 2023, Faransa ta fara ɗaukar matakin dakatar da ayyukan ofishin jakadancin nata da ke jamhuriyar Nijar da bayan ɗimbin ma'aikatan diflomasiyyarta suka fice daga ƙasar sakamakon tsangwama da neman afka musu da wasu fusatattun mutane suka ringa yi a jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne dai ya sa Faransa ta ce cewa ta rufe ofishin jakadancin nata har sai abin da hali ya yi, domin bata san ranar da za ta buɗe ba sai idan an samu nasarar dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wanda kuma su kuma 'yan Nijar ɗin wasu suka bayyana kan cewa ya fi wa ƙasar ta Faransa ma da ta kulle ofishin jakadancinta, domin hakan ma shi ne dai abu mafi alkhairi, sakamakon 'yan Nijar dai har yanzu dai sun nuna suna ci gaba da ƙin jinin Faransa ne. Shin masu sauraro, a naku tunanin yaushe kuke tunanin al'ummar Nijar za su daina tsanar Faransa, ko kuma a'a kuna ganin cewa wannan tsana da al'ummar Nijar suke wa ƙasar ta Faransa har abadan abadina ne ba za a taɓa daina ta ba, sakamakon irin yadda Faransa su ne dai tun asali suka yi wa jamhuriyar Nijar mulkin mallaka da kuma mulkin kama karya? Hakan ne dai ya sa su ma dai 'yan jamhuriyar Nijar da suka samu dama suka nuna sun tsani Faransa, sakamakon tun asali dai babu wata abin da suka tsina nama wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar na a zo a gani, sai kawai dai ci gaba da kwasan ma'adanai. A sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni kai tsaye daga faɗin duniya. Sannan kuma kar ku manta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a wannan rahoto a sashenmu na comment. Kuma dai za dai mu so da mu ji da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan ƙara kuɗin haraji da gwamnatin Nijar ɗin ta ce cewa ta janye, wanda ta rage akan cewa ta rage sakamakon tsadar rayuwa da ƙasar ke fuskanta da kuma irin takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa wa ƙasar, da kuma yadda ƙasar ta Guinea Bissau ita ma ta shigo tsari akan ita ma za ta daina amfani da kuɗin sefa a yankin nata, da kuma rufe ofishin jakadancin Faransa da ta yi a jamhuriyar Nijar akan cewa sai abin da hali ya yi. Shin kuna goyon bayan nan gaba da a buɗe ofishin jakadancin na Faransa a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a ba kwa ƙaunar har abadan abadina kar a sake a buɗe ofishin? Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin cikin hikima.